Masu iya magana suna cewa kowa da ranarsa. Wato dai duk wanda ka gani a duniya, komai kuɗinsa, komai talaucinsa, komai iliminsa, komai jahilcinsa, zai iya yiwuwa wata ran ya maka rana. Shi yasa kar ka rena kowa a rayuwa. Wannan labari ya tabbatar da cewa kowane mutum yana da matsayinsa da iyakarsa a rayuwa, kuma kowa yana da wata baiwa ta musamman a tare da shi.
Ke kaɗai ce na bai wasu.
Shahararren ɗan ƙwallon ƙafa Bahaushe kuma mazaunin jihar Kano, Najeriya, wato Ahmad Musa, ya yi wa babban malamin addini Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wata babbar alfarma, wadda Sheikh Daurawa ba zai taɓa iya mantawa da ita ba har abada.
Gani sahibi na ne.
Su dai waɗannan mutane guda biyu, wato Sheikh Daurawa da Ahmad Musa, babu abin da ya haɗa su ta ɓangaren mu'amala, domin ɗaya shahararren ɗan ƙwallon ƙafa ne, ɗaya kuma shahararren malamin addini ne.
Domin ki adana sirrin da ke.
Sai dai ta ɓangaren addini ne suka haɗu, kasancewar dukkansu musulmai ne, sannan kuma sun haɗa yare ɗaya, wato Hausa. Bugu da ƙari kuma dukkansu mazauna gari ɗaya ne, wato jihar Kano, Najeriya.
Yana soyayyar ki kullum akan ta.
Kusan dai za mu iya cewa duk masu sha'awar bibiyar harkar ƙwallon ƙafa sun san wane ne Ahmad Musa, kuma sun san irin gagarumar gudunmuwar da ya bayar a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, waɗanda suke buga matakin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Ahmad Musa dai ya buga ƙwallo a matakin duniya baki ɗaya, sannan kuma ya samu damar shiga manya-manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya.
Soyayya.
Ka faɗa ka ƙara.
Wanda daga ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiyya ta ɗauke shi, saboda yabawa da suka yi da shi wajen yin ƙoƙari da ƙwarewa wajen zira ƙwallaye a cikin raga.
So in juya samkar.
Hakika Ahmad Musa ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiyya gagarumar gudunmuwa, dalilin da ya sa Larabawan ƙasar suke nuna masa ƙauna ta musamman.
Babu ja da baya ba.
To babban malamin addini mazaunin jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ba da labarin wani muhimmin abu da ya faru da shi a ƙasar ta Saudiyya, wanda ya ci albarkacin Ahmad Musa.
Zo kama hannu.
Kuma abin alfaharin ma shine, ba wai Ahmad Musa ɗin ne gaba da gaba ya yi wa Sheikh Daurawan wannan alfarma ba, a'a, faɗin sunan Ahmad Musa ne kaɗai yasa ya samu wannan alfarma.
Alƙawari.
Cikin
Abin da kuma ya faru shine, Sheikh Daurawa ya je shiga Rawdatun Nabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, sai ɗan sandan da ke tsaye a bakin ƙofar yake tambayarsa, shin daga ina yake? Sai Sheikh Daurawa ya ba wa ɗan sandan amsa da cewa daga Najeriya yake. Sai ɗan sandan ya sake tambayarsa, shin ya san Ahmad Musa? Sai Sheikh Daurawa ya sake ba wa ɗan sandan amsa cewa eh, ƙwarai ya san Ahmad Musa, ai unguwarsu ma ɗaya. Daga jin haka sai ɗan sandan ya jinjina wa Sheikh Daurawa kuma ya bashi hanya inda zai shige cikin Raudatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma bari mu haɗa ku da Sheikh Daurawa domin ku ji daga bakinsa abin da ya faru da shi a ƙasar ta Saudiyya da kuma irin alfarmar da sunan Ahmad Musa ya masa wanda ba zai taɓa mantawa ba har ƙarshen rayuwarsa.
Mai na Saudiya, to yanzu su ma bal ɗin ta ci har gida yanzu. Yanzu akwai wani idan kana da ɗan bal, ni wannan ne zan shiga rauda, zan gaya muku wannan nan kusan amfanin da bal ta yi a ƙasar inda bal ta yi mu amfani. Rauda fa zan shiga, ina cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin masallacin Annabi zan shiga rauda, ɗan sandan da yake tsaye a gurin sai neman larabci. Min ayin? Yace min Nigeria. Yace ta'arif Ahmad Musa? Nace na'am na'am a'rifuhu wa nahnu fi nafsi alwilaya fi nafsi shari nafsi alwilaya. Masha Allah tafaddal